Labari na 47. Tsafta tana cikin imani. Wata mata ce ta zo wurin babban malamin nan na ƙasar Masar, Sheikh Tantawi, tana neman don Allah ya shiga tsakaninta ya raba ta da mijinta. Malamin ya ce, na yi mata tambayoyi, sannan na lura cewa matashiya ce, kyakkyawa, kuma auren nata bai daɗe ba. A cikin jawabinta kuma babu wata takamammiyar hujja da za ta sa a nemi saki. Sai na kalli mijin nata, na ga baya da wata illa, amma na ji wani wari yana fita daga jikinsa. Da na tambayi sana'arsa, sai ya ce min shi mahauci ne. Nan take na sallame su, na nemi ta dawo gobe. Sannan na nemi sirrantawa da mijin nata. A cikin ganawarmu da shi, na yi masa nasiha, na lurar da shi game da muhimmancin tsafta. Na ce masa idan zai tafi wurin sana'arsa, ya tafi da tufan da yake sawa can wurin aikinsa, sannan ya sanya su. Kuma idan ya ƙare, ya samu wuri ya yi wanka, ya canza tufansa, ya sanya na gida kafin ya dawo. Kuma na bashi shawarar ya ɗan sayi turare ya riƙa ƙamsashe jikinsa. Kashe gari ko da suka zo, sai na ɗaga kaina na ga matar tasa a sunkuye da kai. Na ce, ki sake maimaita kokenki in ji. Sai ta ce, Allah ya taimake ka, ina so a yi min izini in janye kokena. Darussa. Tsafta ita ce mutum, kuma ko kana da kyau, ka ƙara da kwalliya. Mata suna tsanar ƙazamin namiji, ko da ba su furta ba. Malamai magadan annabawa su ne masu hasashe da hangen nesa, kuma su ne jagororin al'umma. Abin da ya ɓaci su suke gyara shi.